Babbar magana, amarya ta haihu wata 4 da yin aure a Kano. Wata mai jego mai suna Maryam Bilal da maɗaurin aurenta Musa Khalil sun gurfana a gaban kotun magistrate mai lamba 62 da ke zamanta a garin Minjibir ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim da tuhumar haɗa kai da aikata laifi da kuma cutarwa, laifukan da suka saba da sashi na 97 da kuma na 322 na kundin tafikar da shari'ar musulunci na jihar Kano.
Rike shi da hannu bibi na uku gan shi ni dai na samu.
Wani mutum ne dai Aminu Ibrahim ya yi ƙararsu a ofishin 'yan sanda na Minjibir cewar Musa Khalil ɗin ya aura masa Maryam alhalin tana ɗauke da juna biyu kuma watanta 4 da kwana 28 ta haihu.
Ne da farar aniya da safe da na farka da tunani na kina.
Ko da ɗan sanda mai gabatar da ƙara Sajan Kabiru Bashir ya karanta musu ƙunshin tuhumar da ake musu sai suka musanta. A nan ne mai shari'a Ibrahim Sarki Ibrahim ya ɗaga zaman zuwa ranar 14 ga wannan watan da muke ciki na Oktoba don ci gaba da saurarar ƙarar.
Akwai daɗi tafiya.
Daga nan ne lauyan da yake kare su ya roƙi kotun da ta sanya su a hannun beli, kuma kotun ta amince da roƙon, ta kuma sanya su a hannun belin bisa sharaɗin mutane biyu masu kamala su tsaya musu, sannan kuma su ba da hotunan su na fasfot guda biyu a kotun, sannan kuma ɗan sandan kotun ya je ya gano gidajensu. In kuma waɗanda aka yi belin suka tsere wa shari'a, masu belin za su ba da 100,000. Kuma bayan an fito daga kotun, Maryam ɗin ta shaida wa wakilinmu Abubakar Sabo cewa wani ne mai suna Sunusi Bala Alaye ya yi mata. Shi ma maɗaurin auren nata Musa Khalil ya magantu. To ai dama shi yasa ake so a yi bincike a yayin da za a yi aure. To Allah dai ya kyauta, amin. Ku yi subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara domin ci gaba da ganin ƙayatattun labaranmu. Mun gode.
Ba mamaki a gudu gada ta wuce zo.